من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau kwanan watan mu nawa ne, Malam Cindo? Jiya mun faɗa hidda na manta kuma yanzu. 23 ga watan wato Muharram, hijiran manzo Allah 1446 ga 47, baki ya saba, wadda ya daidai da wato ainihin 18 ga watan Julai, miladiya 2025. So ina ga hudubar mu da ta canja a daidai yanzu sakamakon rashin ruwa, saboda kun san ana cikin wato yanayi na matsatsi sakamakon ruwa ya tsaya. Ina jin yanzu an kai kwana nawa rabonmu da ruwa? Eh? To akwai matsala dai na matsalar ruwa ko? Ana yi gefe-gefe. To shi roƙon ruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan mimbari, hadithin Anas dan Malik wadda ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin Muslim. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari, to sai wani bawan Allah ya shigo, manzon Allah yana huɗuba, sai ya ce, ya manzon Allah, ka roƙa mana Allah, ruwa ya yanke mana. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu yayi addu'a. Da manzon Allah ya ɗaga hannu yayi addu'a cewa Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa. To nan take Anas dan Malik yake cewa an jima ba a yi ruwan sama ba, amma a lokacin sama ma ta riga ta bushe kaman lokacin da ake ce masa rani, ba alaman hadiri. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yana yin addu'a yace sai ga wani irin ɗan ƙanƙanin girgije wanda bai wuce faɗin riga ba, faɗin silke, wato bulletproof da suke sakawa a wajen yaƙi. Yace a lokacin manzo Allah ya ɗaga hannu yayi wannan addu'a, sai ga girgije ɗan ƙanƙani ta wani dutse da ake ce masa as-sal'. Manzo Allah ya gama addu'a kenan, sahabbai suka fito suka ga wannan hadijin, wato hadirin yana ta watsuwa, yana ta watsuwa, yana ta watsuwa, yana ta watsuwa, watsuwar da yake ta yi, to sai da ya bazu a sama gabaki ɗaya kakaf, gari yayi duhu. Yace sai aka fara ruwan sama. Ruwan saman nan da aka fara, yace famara aina shamsa sabatan, sai da aka yi sati guda, yace wallahi ba mu ga ruwan sama ba, mu ga rana ma ta fito ba. To sai aka sake fitowa sallan idi, a ruwan ana sallah ana huɗu ba, wani mutum ya sake shigowa ta kofan nan, ya sake gurfana, ya ɗaga hannunsa ya ce, ya manzan Allah, yanzu kan ruwan nan ta ishe mu, ka roki Allah ya tsayar da ita. To nan take manzan Allah ya sake ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ce Allahumma alal akam wal-dhirab wal-audiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga addu'a, ya ce ya Allah, yanzu kan mun gode da ruwan, Amma manzo Allah bai ce Allah ka tsai da ruwan ba, sai ce ya Allah, ruwan nan a mai da shi cikin daji da kan duwar watsu da fa'a da kuma cikin gwalalo da tafki tafki. Sai nan take kuma sai ruwa ya tsaya a take. Manzo Allah da ya addu'a, sai Allah ya dakatar da ruwa, sai ya saukar ruwa ta tsaya, sai kuma rana ta fito. Yace sai gashi mun fito muna tafiya, saboda hanyoyi duk sun tsatsaya, ko ina yayi caɓali, ruwa ake yi sati guda. To wannan ya gwada cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana samun yankewar ruwa ma. To ababen da suke kawo yankewar ruwa suna nan da yawa, kamar yadda malamai suka tattauna. Ma'asi, yawaita saɓon Allah yana kawowa. In kuka saba wa Allah yayi yawa, zinace zinace yayi yawa, liwatsi yayi yawa, sace sace yayi yawa, ƙarya yayi yawa, ha'inci yayi yawa, cin amana yayi yawa, to ba ruwan sama ma zai tsaya ba, komai ma zai iya tsaya muku. Kuma sanin ku ne cewa lallai muna saɓon Allah, kuma sanin ku cewa lallai abin da ake yi a yanzu, inda Allah baya haƙuri da ya kifa duniyan gabaki ɗaya. Inda Allah bai haƙuri da ya kifa duniyan gabaki ɗaya, ba ma dakatawa ruwa ba, komai ma zai iya tsayawa. Kar ku manta, ba wai tsayawa ruwa ba ne kawai. Talaucin da muke ciki yanzu, kun ga abinci yayi sauƙi, masara ana sai da ita 550, wani wajen ma ₦500. Ko shinkafa ta sauko, ana murna, har 1,500, ƙasa ma 1,500 ana sayarwa. Amma babban matsalan, ina kuɗin saya? Akwai kuɗin sayan? To duk wannan ka gane Allah ne yake yin wasu abubuwa wa wanda ya san Allah sai ya san Allah ɗin kuma ya koma zuwa ga Allah. Ku gane inda Allah yake tafiyar da mu, duk inda aka kai ga aji daɗi sai Allah ya so mu ji daɗi ɗin. Sai Allah ya so mu ji daɗi. Domin yanzu a da mun sayi shinkafan har 2,500, to amma ga kuɗin sayan, sai dai ka je da kuɗi da yawa kuma a baka abun ƙanƙani. Duk wannan ya faru. Kaga kuɗin sai aka cire mata albarka, abun kuma ga kuɗin sayan amma sai ka siyo abu ƙanƙani da kuɗi mai yawa. To yanzu kuma sai aka ce ga abun yayi sauƙi, abun da kai kake ganin kake kuka yayi tsada, da ka siyo da tsada ɗin, to yanzu je ka siyo ta yi sauƙi, to amma ina kuɗin? To sai Allah ya hana mu kuɗin kuma. Wannan dukka ku gane waye Allah ne, kuma ka gane yaya Allah yake gudanar da bayi. Duk wannan yana daga cikin jarabawa. Shi yasa wanda bai san Allah ba ya cuci kanshi. Zai ga kaman akwai wata hikima da dabara da yake da shi wanda zai mu'amalanci rayuwarsa da ita, amma abin sai Allah ya so. Ka fito ta nan, sai Allah ya fito maka ta nan. Shine fa atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Sai Allah ya fito musu ta inda ba su taɓa yin tsammani ba. To wallahi ba mafita, dole sai koma gun Allah. Abu ɗaya kawai yana iya ɗaura mana wannan musiba ɗin: watsi da karantarwa. Kun ga watsi da makarantarwa babban musiba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba yadda za a yi mutane su yi watsi da da'awa da kira da annabawa suke yi, da wanda yanzu in ba annabawa malamai suke yi, face sai an samu zaɓaɓɓun cikinku sun ɗaga hannu sun yi addu'a, banda 'yan iskan cikinku. Zaɓaɓɓun cikinku ne Allah ta'ala manzo Allah ya ce za su ɗaga hannu, wanda ake ganin cikakkun zaɓaɓɓun cikinku sai su ɗaga hannu suna roƙon Allah, amma Allah ba zai amsa musu ba, ba zai biya musu buƙatansu ba. Kaga rashin bin Allah shi ke kawo wannan fitina. Mun yi karatun ahalari a cikin wannan safe da safe, a cikin wannan sati da safe wanda muke yi, sai muka zo kan farillan sallah, muka ƙari a farillan wanka, mustahabban wanka, sunnonin wanka, sai muka yi muka ƙarasa. Wanda muke karatun da su sai na ce musu, to guda nawa ne aka ce? Sai su ce guda kaza, farillan guda kaza, sunnonin guda kaza, mustahabban guda kaza. Yanzu kun riƙe? Sai na ce to bari in Allah ya kai mu Mu yi sallah da azahar sai mu kulla duk ƙofofin masallacin nan. Na ce in ban da ku wani sai dai ya mutu a masallacin nan amma bai san farillan wanka ba, amma yana wankan janaba, bai san mustahabban wanka ba, bai san sunnonin wanka ba. Gashi a littafin ₦300. Na ce wannan rayuwa da muke tafiya kenan. Da haka matsalolinmu da yawa, ku daina maganar ruwan sama. Ruwan sama kan Allah yana ɗaɗɗaura mana ita, jarabawa ce don ka gane ne. Kai damuwarka yanzu ruwan sama, ruwan sama. Musibar da al'ummanmu suke furtawa yayi yawa. Musibar da al'ummanmu suke aikatawa da hannunsu, da ƙafarsu, da gangan jikinsu, da zukatarmu, duk babu alheri a cikinta. Wannan kawai ya isa a tsaida ruwan sama. Jama'a kuna fahimta? Musibin da ke cikin zuciyarmu, wani fa yanzu da za a ɗauki ashana a saka a zuciyarsa, wallahi ina ga za ta ƙyatta wuta, saboda zuciyar ba ta da kyau. Ƙurarrajen zuciya ya yi yawa, munafunci ya yi yawa, hasada ya yi yawa, annamimanci, haɗa waɗansu faɗa ya yi yawa, shiga cikin sharau ba shanu ya yi yawa. Abubuwan da muke aikatawa duk wannan ya isa wallahi tallahi Allah ya ɗauke ruwa. Domin Allah ya faɗa, wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha alqawlu fadammarnaha tadmira. Allah ya ce in muna nufin mu halakar da alƙarya, to sai mu umurci waɗanda suke ni'imantuwa a cikinta sai su yi fasikanci, su yi ɓarna, su yi duk abin da za su yi na fushin Allah. To daga nan lokacin kuma sun jawo halaccin azaba ya hau kansu. Fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu, sai kalman Allah ta azaba ya tabbata a kansu. Fa dammarnaha tadmira, sai mu dandake su iyakacin dandakewa. Wa kam ahlakna min alquruni min ba'di Nuh, da yawa waɗanda muka halakar da su mutanen kafin alƙarya da yawa bayan annabi Nuh. Wa kafa bi rabbika bi dhunubi ibadihi khabiran basira. To kun ga sai an gyara hali. Duk ruwan nan da ka gani da talaucin da muke fama da shi, wallahi sai mun koma zuwa ga Allah. Ku kalli yadda Allah ta'ala yake bayani, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman khafa 'adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud wa ma nu'akhiruhu illa li ajalin ma'dud yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'idhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id faminhum shaqiyyun wa sa'id. Allah ya tsare mu. Allah ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika, hakan nan kamun Ubangijinka yake, idza akhadha alqura, idan Ubangiji ya damƙi alƙarya, wa hiya zalima, ita tana halin azzalima. Zalunci ba wanda ba mai, mu yi zalunci da baki, mu yi zalunci da hannunmu, mu yi zalunci da zukatarmu, duk abin da muke yi. Zalunci kuma kashi biyu ne. Akwai zulmul insan nafsa, akwai zulmul insan, ma'ana mutum ya zalunci kanshi, kai da kanka ka cuci kanka. Duk Qur'ani ya ambata, wa man yata'adda hududallah faqad zalama nafsahu. Kaga zaluntan kanka kai ma kanka haramun ne. Dan mutum ya sake matarsa ne, Allah ya ce fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ku sake su tare da iddansu, ku yi shika na sunna ba na bid'a ba, kuma ku ƙirga idda. Wattaqullaha rabbakum, Allah ya ce ku ji tsoron Allah Ubangijinku. La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ba ku sani ba bayan wannan an ce matarka ta idda a gidanka, to bayan wannan ba ku sani ba Allah zai iya farar da wani al'amari ku gyara. Sai Allah ya ce wa tilka hududullah, ai wancaninka dokokin Allah ne. Wa man yata'adda hududallah, wanda duk ya ƙetare dokokin Allah, sai ya ce faqad zalama nafsahu, haƙiƙa ya zalunci kanshi. Kaga zaluncin kanka haramun ne. Manzo Allah ya ce, Allah da kansa ya faɗa, ya ce Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, Na haramta zalunci a kaina. Waja'altuhu bainakum muharrama, sai na sanya zalunci a tsakaninku haramun ne. Fala tazalamu, kar ku yadda ku yi zalunci. Zalunci haramun ne, shi ma yana kawo duk waɗannan musibu da muke kallo. To ka zalunci kanka, Allah ya ce haramun ne, kanka ka zalunta, amma Allah ya ce haramun ne, zai iya kama ka akan haka. To sai kuma zaluntan wani, zaluntan wani shi ma haramun ne. Muna zalunci da bakinmu. Da Allah ka ji tsoron Allah, jiya in ka yi hira a majalisin da ka yi, mutum nawa ka faɗi magana a kansu? Me za ka ce akan wannan? Wa zai yafe maka? Kuma kai kana ganin waye wannan abun abu mai sauƙi ne? Wallahi ba abu mai sauƙi ba ne. Yanzu Buhari, Allah ya ji kansa, yanzu in ka zage shi, wa zai yafe maka? A yanzu ne da ka iya, mutum yana raye, za ka iya shiga social media ka ce Buhari na zage ka, ina roƙon ka yafe min, zai buɗe ya gani kuma zai yafe maka. To yanzu ka gaya min social media da za ta isar maka da saƙon a lahira. To zagin da ka masa shi kuma halalcin fa? Ina halaccin? Waye zai halatta maka? Ba kayan gado ba ne balle ka je wajen ƴaƴansa da matansa da iyalansa ka ce su yafe. Su ne za su iya cewa gadon mu ne, mun taru mun yafe. Yanzu ba za su da wannan daman, shi kaɗansa ne zai ce na yafe maka. To zagin da kake da bakinka, wa zai yafe maka? Babu wanda zai yafe maka. Ina fata muna ganewa. Babu wanda zai yafe maka. To saboda hakan nan zalunci muna yi, mu zalunci junanmu. Kaga na farko zalunci, ka kira mutum ka masa ƙazafi, ka masa sharri, ai zalunci ne, ko ba zalunci ba ne? Ka zalunce shi, ka kuma cuce shi, ka zalunce shi, ka cuce shi. To ka ci dukiyarsa, zalunci ne. Duk wannan zalunci ne. Ka yi masa ƙarya, zalunci ne. To duk waɗannan suna daga cikin mugan ɗabi'ar da muke yi. Ina fata mun gane. To dole sai mun gyara zukatanmu. Wannan abin kaman kun rage shi, ku gyara da Allah. Ina ku shiga gyara shi. Duk waɗannan zalunci ne. To dole sai mun ji tsoron Allah. Abu na gaba, zalunci da ake ce mata shirka. To ita ma shirka, don Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, saboda ita shirka zalunci ce mai girma. To sai an daina. Ga matsalan da take da yawa a tsakanin muke fama da shi, shine zinace zinace. Kaɗan ne cikin mutanen mu face suna zina a wannan lokaci da ake ciki. Zina yayi ƙarfi a tsakanin mutanenmu. Mata suna zina don yunwa, budurwaye don kwaɗayi. Wani ya auri mata bai sauke harkin da Allah ya masa na ciyarwa da komai ba, ya bari matarsa ta takura har ta je tana zina ta nemi abin da za ta ci. Wal iyazu billah. Da Allah wannan maganan ka je wajen polisawa, ka je ka ji me suke kamawa. Ka tafi wajen shari'a commission, ka je ka ji irin waɗannan cases din, zaka rasa yanda zaka sa kanka. Yanzu matan aure ne suka buɗe zinace zinace, kaco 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 kaco. Wata matan in ka zo ka ga yanayinta, yanzu wasu mata da ake kawo su nan, sai ka zo ka samu wai ta ci bashi don ta ci abinci, abubuwa kala kala. Ku nawa ne a wajen mijinku? Sai ka ji an ce gidan haya ma suke. Kawai ka tara abin da ba za ka iya ba. To duk yana daga cikin musibar rayuwarmu, wanda ya kamata mutane ku shiga hankalinku, ku san me kuke. Duk bala'i ne wannan. Kar ka auri matan da ba za ka iya da ita ba, ta je ta shiga cikin wannan yanayin. Ka je ka auri mata ka sa ta a gidan haya, baka da kuɗin biyan gidan haya, ciyarwa ma yana damun ka. Mata ɗaya a can, mata ɗaya a can, baka san me yake faruwa ba. Dole wata matan sai ta je ta ba da kanta ai fasikanci da ita ta samu kuɗi. Kuma kai ka jawo. Yana daga cikin musibar da ya jawo mana ɗaukewar ruwan nan da kuke kallo. Yana daga ciki. Muna kallon wasu abubuwa a ƙanƙana, ba ƙananu ba ne, mai girma ne a gurin Allah. An fahimta? To yana da muhimmanci a yi ƙoƙari, na'am, a yi ƙoƙari a kiyaye waɗannan musibu. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Kun duba mu? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك بأن تنزل علينا الماء. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا نافعا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. Allah ka ba mu ruwan sha, Allah ka saukar mana da ruwa. Allah kar ka sa mu cikin waɗanda ka yi fushi da su, kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Ana yin sabo, ana zina, ana yin alfasha. Ya Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba mu ruwa, ruwa mai albarka, ruwa mai ni'ima. Waɗanda suke wawayen cikinmu masu saɓonka, Ubangiji, ya Ubangiji, ya Allah, Allah muna roƙonka ka kama hannayensu. Gyararrun cikinmu, Allah ta'ala ka tausaya mana dan dalilinsu. Ta hanyar su muna tawassuli da aikin ibada da muke, Allah ka ba mu ruwa. Muna roƙonka ya Allah, ba dan halinmu ba, a tausaya mana ko dan dabbobi. Ya Ubangiji Allah, ya Allah ka tsarkaki bakinmu, ka amsa addu'armu. Ya Allah ka tausaya mana sanadiyar 'yan ƙananun yaran cikinmu. Ya Ubangiji ka tausaya mana sanadiyar 'yan ƙananun yaran cikinmu marasa saɓo, dabbobi ba sa saɓo, aljannu da mutane suna saɓo. Ya Allah kar ka kama mu da laifin da suke aikatawa. Bayin ka cikin waɗanda suke tuba suke yawaita kusantan gare ka, ya Ubangiji Allah muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan mutane, ya Allah, da addu'o'inmu da ibadanmu, Ubangiji ka tausaya mana, ka saukar da ruwa. Allah, Allah ka saukar da ruwa mai albarka. Allah ka yi mana albarka, ka yafe mana, ka saukar mana da ruwa mai amfani. Allah ka saukar mana da ruwa mai amfani. Allah ka saukar mana da ruwa mai amfani. Allah muna neman afuwarka, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. Allah akwai zindiƙai a cikinmu, Allah kar ka kama mu da laifin da suke aikatawa. Akwai munafukai a cikinmu, Allah kar ka kama mu da laifinsu. Akwai annamimai, Allah kar ka kama mu da laifin annamimai. Akwai mahassada a cikinmu, Allah kar ka kama mu da laifin mahassada. Akwai mazinata a cikinmu, Allah kar ka kama mu da laifin mazinata. Akwai ƴan luwaɗi, akwai ƴan maɗigo, akwai ɓarayi, Allah kar ka kama mu da laifin da suke aikatawa. Mun tuba, ka yafe mana. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.